Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله العظيم.
Allah ya ƙara girma, Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara albarka a cikin rayuwa. Insha Allah ta'ala abu na gaba shine makasudin da ya tara mu a wannan guri. Za mu gayyaci malami wanda zai zo ya gabatar mana da lacca da aka yi mata taki da sunan muhimmancin lokaci a rayuwar ɗan adam, muhimmancin lokaci a rayuwar ɗan adam, wanda kuma kamar yadda wato ainihin aka yi ta shilantawa, aka yi ta yayata da kuzuzutawa tun kafin wannan rana, malamin da zai gabatar mana da wannan lacca shine wato ainihin Dr. Sheikh Malam Umar Sani Fagge, wanda malam sananne ne a gurin magabaki ɗaya, ko mace ko namiji, muddin kana rayuwa a jihar Kano ko a sauran garuruwa, kuma kana kallon talabijin ko rediyo ko kuma dukkan wani abu da yake wakiltar asalin muryar ɗan adam, to za ka iya sanin wane ne malam insha Allah ta'ala. Malam kuma kamar yadda muka sani shi ma malami ne na jami'a, wanda yana nan a ɓangaren wato ainihin a ɓangaren larabci a jami'ar Bayero University. Insha Allah ta'ala ba tare da bata lokaci ba, malam muna yi maka wato ainihin barka da kasancewa a wannan guri, da fatan uwa za a buɗe kunnuwa domin sauraron tsarkakan kalmomi daga bakin malam. Salamu
alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Magana a kan lokaci abu ne mai faɗi, sai dai zan taƙaita ta da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana da hikima, sai ce khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan shine tushen lecture. Ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa, amma dan ya jarraba mai ga wane ne zai fi kyakkyawan aiki. Sai malamai suka ce kyakkyawan aikin nan da ake kira ahsanu amalan shine ashaddu zikran lil mauti, wanda yafi kowa tuna mutuwa. Wannan ne yake sa mutum ya aiki. To matakin farko, sanin ƙimar lokaci ya dogara ne da sanin ƙimar rayuwa. Mutum ba zai san ƙimar lokaci ba sai ya san ƙimar rayuwa. Ita kuma rayuwa sanin ƙimarta abu ɗaya ne tak, shi ne ka sani ba a maimaita ta. Dama ce guda ɗaya da Allah yake ba mutum, in yi nasara ya yi, in bai ba ma ya gama. To ita kuma wannan rayuwa, lokaci shine abin hawanta. Idan mutum yana rayuwa a kan lokaci ke kama abin hawa ne, ko jaki, ko doki, ko raƙumi, ko babur, ko mota, ko jirgin sama, ko jirgin ƙasa, ko jirgin ruwa. Yadda suke ɗaukan mutum daga wani gari zuwa wani gari su kai shi, haka lokaci ke ɗaukan mutum. Mutum yana da matakin farko na lokaci, shine ranar da aka haife shi. Yana da kuma tashar da zai sauka, ita ce ranar da zai mutu. To tsakiyar ita ce fama. Shi sa wani mai hikima yake cewa waladarka iz waladarka ummuka bakiyan wannasu haulaka yadhakuna surura, fa amal li nafsika an takuna idza bakau fi yawmi mautika dahikan masrura. An haife ka, lokacin da mahaifiyarka ta haife ka, yan uwanka suna ta munna, ana ta guda, kai kuma lokacin kana ta tsala kuka. To daga nan ka shiga fa matakin tafiya na rayuwa. To kai ƙoƙari ranar da zaka fita daga wannan filin a samu akasi. Ranar haihuwa kai kake kuka, dangi na guda. To kai ƙoƙari ranar mutuwa ka zama kai kake dariya kuma dangi su suke kuka. Wannan ba zai samu ba sai mutum ya amfani da lokaci ta hanyar da ya kamata ya amfani da shi. To don haka lokaci ana kallonsa ta fuska, wato yana da waɗansu khasa'is mumayyizat su yake da su, khasa'is da mumayyizat, wato characteristics. Lokaci yake da abubuwa guda uku. Na ɗaya, lokaci yana da saurin wucewa, baya jiran kowa, ko kayi ko baka yi ba wucewa zai yi. Shi yasa al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa game da wallahu bi rahmatihi, yake cewa kowace rana in ta zo sai ta kiran ɗan adam, can fa wannan ranar wuni ne sabo fil, idan na wuce ba zan sake da ba har tashin alkiyama, yi ƙoƙari kai aikin kirki a ciki. To lokaci yana da wannan, mai hankali yana lura da wucewarsa, baya jiran kowa, ko kayi ko baka yi ba zai fita. Sannan wani abin da yake da shi na biyu shine ma fata la yu'awwadu, duk wanda ya kubuce wa mutum to ba a sake mai da gurbinsa, an yi asararsa har abada.
Sannan abinsa na uku shine jakarka ta ɗiban kayanka, laftin kayanka, duk inda kake so ka je a duniya dole kana da jaka wacce kake zuba kayan bukatunka. To lokaci shine jakarka ta ɗaukan ayyukanka daga ranar da ka balaga har zuwa ranar da zaka shiga kabari. Saboda haka ba wani mai hankali wanda zai yi tafiya ya zama yana da jaka ya sakaci cewa kayansa ba su ɗuru a cikin jakar gaba ɗaya ba. Ƙoƙari ke zama jakar za ta iya ɗauke masa kayansa kaf. To haka ake so mutum ya yadda cewa lokaci zai ɗauke masa dukkan bukatunsa da burinsa da yake so ya cimma a rayuwa. Wannan shine abu na biyu na kula da lokaci. Abu na uku, shi lokaci ya raba mutum, wato lokaci ƙwar uku ne. Masu cin goro sun san goro mai ƙwar uku, don haka ɗan adam shi ma ƙwar uku ne. Akwai lokacin da ya wuce, akwai lokacin da ake ciki, akwai lokacin da zai zo. To wayannan lokacai guda uku suna da muhimmanci ga ɗan adam. Shine za mu ga fassarar Fatihatul Kitabi. Fatihatul Kitabi akwai addu'a wacce Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa mana, bai bar mu mai masa ƙauyenci ba. Inda ya bar mu mai masa ƙauyenci, ya bar mana ƙofa, mutum yana gama karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, to wani sai ya roƙi Allah ba ni kuɗi fiye da ƙaruna, ko ba ni mulki fiye da na Donald Trump, ko makamantan irin wannan. Amma sai ya ce abinda za ka roƙa as-siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. To waɗansu suke ganin ihdinas siratal mustaqim ɗin nan ai daman an shirye ka, kana cikin musulunci kana sallah, to aka ce albarka. Qur'ani ba haka yake nufi ba. Qur'ani yana gaya mana cewa kai ƙwar uku ne. Ihdinas siratal mustaqima shine Allah ya nusar da kai lokacin da ya wuce, ya nusar da kai abin da kai a cikin lokacin da ya wuce ɗin nan daidai ne ko ba daidai ba ne. Saboda Ubangiji ya nuna maka gaskiya alfarma ce, sannan kuma ya nuna maka ya sa ka ka yadda gaskiyar gaskiya ce alfarma ce, sannan ya sa ka ka yadda za ka bi gaskiyar ita ma alfarma ce, sannan ya baka irada da za ka yi aiki da gaskiyar ita ma alfarma ce. Shine ihdinas siratal mustaqim. Lokacin da ya wuce zaka nazarin sa da me da me na yi jiya, in ka auna su kaga abubuwan da ka yi masu kyau ne, to sai ka gode wa Allah subhanahu wata'ala, ka kuma ɗaura ɗamara kai tsaye daka akan nana cewa akan haka. Idan kuma kaga abin da ka yi a wannan lokaci da ya wuce ba daidai ba ne, to sai ka ɗauki ɗamara ka kuma tsaya tsayin daka ka yaƙi son zuciyarka, domin in ka bi ta ƙarshen ba zai kyau ba, wulakanci za a gamu da shi. To sai ka gyara. In ka gyara Ubangiji zai karɓe ka. Wannan shine ɓangaren wato lokacin da ya wuce. Lokacin da ake ciki shi kuma a nan ne za ka san a ina ƙafafuwanka suke tsaye, me a damarka, me a hagunka, me a gabanka, me a bayanka. Ina nufin fa ba fa na fili haka da muke gani ba, gabanka da bayanka da inda kake ciki ka gane a daidai kake ko ba a daidai kake ba. In hira kake yi daidai ce hirar, in sana'a kake sana'a daidai kake yi, in mulki kake daidai kake, in karatu kake daidai kake. To in ya nuna maka wannan abin kan ka'ida yake, to sai ka gode wa Allah kuma ka ci gaba da tafiya a kai. Idan kuma ka gano ba daidai ba ne, to sai ka yi ƙoƙarin gyara matafiyarka a wannan lokaci kafin lokaci ya wuce. To sai kuma lokacin da zai zo, shi ma abin da ka saka a gaba, shi ma Ubangiji ya nusar da kai abin da ka saka a gaba daidai ne ko ba daidai ba ne. Don haka wannan ya sa Annabi alaihi salatu wassalamu, kamar yadda zo a cikin hadisin Jabir radiyallahu anhu, yana cewa yu'allimuna al-istikharata kama yu'allimuna ayatan min al-Qur'an. Annabi alaihi salam yana koya mana istikhara kamar yadda yake koya mana ayoyin Al-Qur'ani. Istikhara Ita ce duk abin da ka taso za ka yi, to za ka yi sallah raka'a biyu. In kai sallama za ka yi wa Allah kirari, Allahumma ni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azimi, har zuwa ƙarshen abin. Sai ka ce kaza nake so zan yi, zan sai mota iri kaza, ko zan sayar, ko zan sai gida, ko zan yi auri wance, ko wance za ta auruwa ne, ko zan shiga makami kaza, ko zan tsaya takara kaza. Duk abin da kake so za ka yi, to sai ka yi wannan, sai ka faɗa Ubangiji, ka roƙe shi daman idan akwai alheri duniya da lahira, farko da ƙarshe, to ya baka. In kuma babu, ya musanya maka da wani abu mai alheri, ya kuma sa zuciyarka ta karɓi musaya. Sai ka faɗa abin, kai salati ga Annabi alaihi, ka tashi. To ka gama mataki na ɗaya. Mataki na biyu, ko na farko daman ka yanke abin da za ka yi. Mataki na biyu shine ka ba Allah zaɓi. To na uku sai ka je ka yi shawara da ma'abota hankali da basira. Ita kuma shawara ba irin yadda muke ba ta mu ta muƙiyata. Dan muƙiyacin ya zo kawai sai ce zan yi kaza, ba ni shawara. Ai ba a ba da shawara kurma. Sai ka zube abun wanda za ka yi, ka zube wa wanda za ka ba shi shawara, zai baka shawara, ka zube masa zan yi kaza, amma akwai kaza a ciki, akwai kaza a ciki, akwai kaza a ciki, akwai kaza a ciki. Shi kuma sai ya tace ya duba. In ma mutane da yawa za su tace su duba, za su ga alherin, za su ga kishiyar alheri. To sai saka a sikeli. Idan suka ga alherin shi ya fi yawa, to sai su baka shawara ka yi, to wannan zaɓin Allah ya shiga. Idan suka ga sharrin ya fi alherin yawa, sai su baka shawara kar ka yi, to zaɓin Allah ya shiga. To wannan shine wato dangane da lokaci wanda ya wuce da wanda ake ciki da wanda zai zo nan gaba. To sai a tanadi, shi ma wani mataki ne na gaba. Tanadi na gaba, nan gaba. Nan gaban iri biyu ce, akwai nan gaba ta kusa, akwai nan gaba ta nesa. Nan gaba ta kusa ita ce filin duniya har zuwa ranar mutuwa. Mutum yana raye dole ne ya tanadi, ya shirya wa kansa abubuwan da ya kamata ya shirya. Tanadi na nesa shine na tashin alkiyama. To wanda da yake raye wajibinsa ne ya tanadi saboda waɗannan wato mustaqbal guda biyu, na kusa da na nesa. Shi na kusa shine duk abin da kake ciki a rayuwa ka auna halin da kake ciki yanzu, kuma ka kai tunanin gaba. Misali, idan ana cikin rayuwar rani, kawai sai kuka fara ganin shamuwa ta zo tana wucewa. Daga kun ga shamuwa tana wucewa, me ake take nufi? Ta damuna ta kusa. Saboda haka mutanen da suka shigo birane rani, sai ga sun ɗaure kayayyakinsu, sai su tafi garinsu. Daga nan me za su fara yi? Sai sassabe, sai kufurtu, saboda shirin noma. Sai a tanadi abin da ake so. Mutanen birni kuma sai ga an fara tsima ƙasa, sai a fara kwaɓa ta, sai a je a dinga yaɓe, sai kuma a dinga jin rawani, sai ne ɓaɓɓarkiya a dinga zubawa. Kaga tanadi ne saboda ruwan sama. In ba a yi wannan ban ya zo zai ɓanna nan da nan, ya lalata awai, rurusa gine-gine da ake. Sannan idan zamanin sanyi ya taho, shi ma za ka ga ana tanadi na tufafi masu gashi, masu kauri, wanda in sanyin ya zo sai kowa ya dinga sawa. Idan kuma zafi ne ya taho, shi ma haka. Wanda ba su da ƙarfi za ka ga suna tanadin kula, suna tanadin sabuwar randa saboda a zuba ruwa a sha mai sanyi-sanyi. Wanda suke da ƙarfi kuma su tanadi refrigerator da freezer su dinga zuba abubuwa saboda lokacin in ya zo akwai buƙatar wannan. To shine tunani saboda gaba. Idan mutum yana so zai yi karatu, ko kaga sai ya tanadi cewa shekara nawa zan ɗauka a marhala kaza ko a mataki na kaza, wani mataki ya kamata na ɗauka wanda zan kai ga nasara akan wannan. Sannan in ya kai ga samu ya shiga, to abin da zai fara lura da shi, me ya kawo ni? Na zo ne na sheƙe aya, Na zo ne yawon badangarci, na zo ne yawon yada rana, ko wani abu ne ya kawo ni nake so na cin masa? Idan ya yanke cewa wani abu nake so na cimma, ina so in zare zare in fita in koma inda na fito, to sai ka sani wannan abin da za ka yi yana da lokaci. In makaranta ce ka shiga, za a ce session kamar yanzu 2018, 2019, to ka san wannan lokaci ne. To kuma yaushe za ka fita, sai ka sani shekarar da za ka fita. Sannan ka san mataki na ɗaya me ake nema a gurinka, courses guda nawa ake so a wannan marhala ta farko, sannan a ta biyu wanne ake so. To sau da haka sai ka zaɓa, ka zuba wanda suka dace, to kuma sai ka kifa ciki. Idan ka ɗauki wasa, mutum ya tafi can, ya tafi can, ya tafi can, karatun bai ɗauke shi da muhimmanci ba, bai yi shiri saboda ranar jarabawa ba, idan ta zo sai ta ba shi mamaki. To dole sai ka yi shiri. Ba na mantawa lokacin muna jami'a, muna lokacin da yake ba semester ba ce, muna part 1, takardar tafi kowa ba wa kowa tsoro ita ce GSP. Wanda yake karanta art, daman science zai zo kai tunga jin wani turanci, schistosomiasis, hypochondria, saƙon navigation, haka za ka yi ta jin wa'yansu irin kalmomi. To da muka ga haka, sai muka dinga cika kwalin madara da handout da karatu, ba ji ba gani. Mu ne muka karanta plumbing, har su gyaran rediyo, wane ne ne, astronomy, astrology, duk aka yi ta yi, da kuma abin da yake wato African diseases, duk muka yi wannan. Da aka zo jarrabawa sai muka ce Allah isa a yi mana tambaya 100 ba 10 ba, domin a lokacin mun yadda cewa 100n in an mada zai mun ansa ta. Kuma mukan ci alkawari cewa idan an zo booklet ɗin da ake yi, sai mun cika shi gaba ɗaya da tambaya ɗaya, sai a ƙaro mana wani, saboda mun san mun shirya. Haka muka dinga yi. To shine tanadi saboda gaba. Ba ka jin tsoron komai, kowane irin ƙalubale za ka iya tunkararsa. To wannan kusa kenan. Haka idan mutum aure zai yi, to kaga sai ya tanadi. In ya samu wanda yake so, sai tanadin. Bahaushe yana cewa ba neman aure ne yake da wuya ba, shiga ka fito. To sai kai shiga ka fito din, ka shirya, sannan ina za ka zauna. Sannan ka sani mace makogoro ce, kana bashi in an ji mace zai ka sake bashi, haka za ta yi ta karɓa. Sau da ka za ka shirya, kar ka zo ka yi ta wanda ya ce dan mace ɗaya ko da nama ba na ci da ita ba, wani ɗan fankama. Ikon Allah kuma da ya auri matar, sai da aka kama shi a gidan sirikin yana sata gero. Kaga bai shirya ba. To saboda haka sai ka yi shiri saboda wannan. Idan kasuwanci za ka yi, sai ka shirya, sai ka bincika wani irin dangin kasuwancin za ka yi. Sannan in ka sai ka haɗa combination ɗin da zai zama wannan. In linguist kake so ka zama, haka duk dai abin da kake buƙata sai ka yi masa shiri. Wannan shine shiri na nan gaba wanda take ta kusa, ita ce rayuwar duniya. Abin sha'awa da abin mamaki, bahaushen mutum in ya tashi yin aure, abin da ya sani biki. Za a tare a yi ta bukukuwa, kiɗiɗin kiɗiɗin, a je nan a kashe kuɗi, a je can a yi wane ne, a yi ta abubuwa. Ita kanta amaryar kaga ta zama ta bizinge, ta saka wani abu a fuska ta shafa, da wanda ya kasanta ma da ya ganta sai ga ba ita bace, ya munana ta yi komai, amma ta ɗauka abin nan kyau ne. Wannan abu shi ake kira da Larabci hawasul jamal, wato taɓin hankalin kyau na kwalliya.
Sannan a je can a kama guri a biya, a je can a kama guri a biya, ana ta munna. Amma shi mijin an kamo masa kura, an cire mata takunkumi, an sakar masa. Abokan zamanmu na ƙasar su, idan namiji zai aure, sai abokinsa ya ce, to ni ne zan ba da dukkan abin da za a zuba a ɗakin, furnitures ɗin gidan ni ne zan ɗaukan maka nauyi. Wani kuma sai ya ce abubuwan da za a yi amfani da su a kicin ni zan ɗaukan maka, ko sai bashi. Wani ya ce zan baka abinci wanda zai tsawon shekara kana amfani da shi. Wani kuma ya ce zan ƙara maka percentage kaza a jarinka. Amma Bahaushe sai dai ya kakkama guri ya kashe kuɗi wanda faɗin ba za su yi maka amfani ba. Lokacin da aka sakar maka kurar, an cire mata takunkumi ko ba ruwan kowa, sai fitina ta taso, kaga ba a shiri ba. To saboda haka lokaci ana amfani da shi ta irin wannan fuskar. To sai kuma lokaci na gaba wanda yake mai nisa shine alkiyama, dan tabbas ce sai ta zo. Ita kuma yanda kiyama take shine kamar gona. Idan ka je gonarka ka shuka masara, to kana da kwanan sanin dawa ba za ta fito ba, kana da kwanan sanin gero ba zai fito ba, kana da kwanan sanin iburo ko acca ko tamba ba za ta fito a ciki ba, sai masarar da ka shuka. Haka kiyama take, sai abin da ka shuka a nan shi za ka girba. Haka idan ka je ka buɗe randarka ka ɗebi ruwa ka sha, to fa kai ka zuba. In ka buɗe firjinka ka ɗauke lemo ka sha, kai ka saka. Amma muddar baka saka ba, ba za ka samu ba. To haka kiyama take, sai ka aika mata. Ita kuma abin da take so imani. In kai imani sai ka yi aiki, aikin kuma sai ya zama akwai ikhlasi. In an samu ikhlasi ne da sauran rina a kaba, sai an samu mutaba'a, ka bi Annabi alaihi salamu akan yanda ya tsara. To in kai wannan, ka jajirce, ka jajirce, ka san lokaci kima ce da shi, to ba za ka yi da na sani ba. Amma in mutum ya bari sai ya zo mutuwa ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Shi kuma wani ya ce lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ba wanda Allah zai saurara, ba wanda zai daga wa kafa, kowa in lokacin ya shi kenan. Saboda haka Ubangiji yana ce mana mu tashi mu aiki, min qawli an yati yawmun la maraddala, kafin wani wuni izo wanda ba mai juye da shi. Wani kuma lokaci na ce yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, ba ciniki, babu badadantaka ko babu ceto, wani ya karɓi mutum sai abin da mutum yayi. Saboda haka kan dage a yi wannan, a tsaya tsayin daka. A guje a taƙaice wannan gurin da wannan shirin wanda za mu yi wa kanmu wa iyalinmu, Allah a cikin suratul taharimi ya nuna mana, ya ce da mu ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Wannan wutar ba kuwa ce, ba wanda muka sani wadda ake zuba mata fetur ba, ko a sa mata makamashi na itace ko leda ko kara ko karmami, a'a, ita mutum da dutse su take ci. Kaga shi tana da tsananin zafi kenan. To ta ina za mu kare kanmu daga wannan wutar? Shine matakin farko, shine tauhidi. Sai mun zama muna da aƙida kyakkyawa, babu shubha tare da mu a cikin aƙidar mu. Sai mun ɗora 'ya'yanmu akan wannan, mun ɗora 'ya'yanmu akan aƙida ingantacciya, don ita ce turke, ita ce komai. In ba ita, ɗan adam angalala ne, duk wani shari'in ya zo sai ya tafi da shi, kamar angalala ne iska to sai ta ɗauke ta. To sai mun samu wannan. Sannan mun samu wannan, sai ko mu komo mataki na biyu, shine ibada. Ibada, in ka kalli suratul Isra'i ta ishe mu tanadi, inda Allah ke cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Kafin ya zo nan sai da ya fara faɗar cewa la tad'u ma'allahi ilahan akhara, kaga tauhidi ya tabbata. Sannan qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kaga nan ibada ce shi kadai zaka, babu shirka a ciki, babu riya. Sannan daga nan mataki na biyu ko na uku shine yanda zaka iya mu'amala. Shine matakin farko su ne mahaifa.
Wa bil walidaini ihsana, mahaifa ka kyautata musu. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. In suka kai kwanakin girma suka manyanta, ɗaya daga cikinsu ko su biyun, kakkace da su kash ko kace da su afafaira, ko me za su maka, saboda a lokacin sun tsotse, ba sa jin shakka kowa, sannan kuma suna da ƙorafi, ƙanƙanin abu sai dame su, kuma suna da kama karya. In za ka kai wannan lokacin karkace da su kash, ka bi su a haka. Sannan wala tanharhuma, kar ka kyare su, ka dinga yi musu tsawa. Sannan wa kullahuma qawlan karima, duk abin za ka faɗa na girmamawa. Sannan wa khafir lahuma janaha zulmi minar rahma, sannan ka tausasa musu duk abin za ka yi bisa girmamawa da tausasawa. Sannan duk da haka bai isa ba, wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Sai kana ta addu'a ana tana maka karatun baya, ka tuna da ƙarami ne kai, su suke kulawa da kai. In aka kama ka maciji mai rai sai ka kama, in aka ajiye maka garwashi da zinare ba za ka ɗau zinaren ba, saboda garwashin ya fi shi ja, shi za ka ɗauka. Suka raine ka, ka san bambancin dama da hagu, ka san bambancin riga daidai da bebai, ka san bambancin jiya da yau. Suka mai da kai mutum, suka dinga fama, musamman uwa in ciki ya kume ta kasa bacci, ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Idan mutum ya fetsa mata kashi sai ta ji ya fi turare ɗan goma. To Ubangiji sai ka tuna wannan, ka ce Allah ka ji kansu, kai musu gafara kamar yadda suka manna ƙarami. To sai Ubangiji ya ce in takunu salihina, sai shuru. Jimlar a larabci akwai ƙari, ai in takunu salihina fa biha wa ni'mat. In mutanen kirki ne yadda Allah ya lissafa haka kuke, to madalla. To ta gaba kuma innahu kana lil awabina gafura, ita ma akwai hazfu. Me hazfin shine wa illa, in ko ba haka kuke ba fa innahu kana lil awabina gafura, ƙofar sa abu da take gyara, kana gyara ka zo zan karɓe ka shikenan. Kaga dai rayuwa ta nan an gyara kuma saboda tare gaba. Sannan sai ya ce kuma zumunci, zumunci su ma yan uwa, ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Sannan sai kuma hana ka almubazzaranci. In kai almubazzaranci za ga dan uwan shedan a kiyama za ta baci. La tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayadin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Haka ya dinga lissafi, ya dinga lissafi, ya faɗi siffofi masu yawa wanda da su ne ake shiri saboda mustaqbal ɗin nan. To wannan shi ma wani ɓangare ne na wannan. To sai na ƙarshe a wannan ɗin, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ce da mu ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Wannan ayar akwai hira da aka yi kwanakin baya da shugaban Amerika, akwai hira da aka yi da Secretary of Defense na Amerika wanda ya zamanin Bush. Abin da suka yi ya fassara wannan ayar. Shi Obama ya kalli power yadda take, ya ce ya shugabanci Amerika, ya ga duk wani shugaba da ya isa a duniya, ya ga duk wani gawurtaccen mai kuɗi, ba ma riƙaƙƙe ba, gawurtacce, ya haɗu da gawurtattun masu ilimi. Ya ce amma duk wanda ya gani sai da ya fahimci kowa yana ganin dabararsa da ƙarfinsa ita ce ta kai shi nan. Da kansa ice duniya akwai matsala a hankalin mutane yau, akwai matsala. Sai yasa kaga duk wanda yake da fawa ko dukiya baya tausayin kowa, baya tuna wani abu, saboda gani yake shi ya kai wannan. Ƙaruniya kenan, wanda ƙaruniya yana cewa inna ma utituhu ala ilmin indi. Kwanan nan aka yi da shi, ya ce ya sauka shekara 8, ya ce ya fahimci hankalin duniya akwai matsala, psychology akwai buƙatar a gyara shi. Shi kuma sakatare na defense Ya ce lokacin Bush sun zo wani taro, shi tun da ya fito ya shiga motarsa ya ɗauko abinsa yake dubawa, bai san inda aka tafi ba, kawai tafiya ake. Bayan da aka tsaya sai da aka zo ƙofar hall, shi ta ƙofar da ya shiga bai sani ba, kawai aka shige da shi, an zaɓi ƙofar da zai shiga, ana zuwa inda zai zauna gashi. Ya ce amma yau gani na zo zan shiga gurin da na taho daga gida sai da aka datse ni guri biyar. Da na zo shiga, mutumin da da sai da ɗage zai hango ni shi ne ya tsaye da ni, ya ce identify yourself. Ya ce sai ya gane fawa wata kyauta ake wa mutum, mai kyauta in ya karɓe ta ka zama ba kowa ba. To wannan Ubangiji ya ce kada duniya ta ruɗe mu, duk abin da kake ciki ka tuna akwai mai ita kuma kyauta ya maka, to wannan shi zai zame maka sinadari na samun lahira. In mutum bai bi wannan ba zai shiga cikin waƙalar shaidanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi. Shaidan aka gama yanke hukunci aka shigar da kowa wuta, Allah ya kiyaye mu, zai ce Allah ya yi muku alkawari na gaskiya, ni kuma na yaudare ku, fa akhlaftukum, na kuma saba muku. Saboda haka la talumuni wa lumu anfusakum, kar kowa ya zarge ni ko zargi kansa, dan ba wanda na ɗauka na tura shi kan banna, kiran ku ne kuka ka amsa mun kawai. To wannan sanin duniya yanda take, da kada wani abu ya ruɗe ka dan kana kai, to shi zai taimake ka kai gina lahirarka. Da wani zaka yi dan Allah zaka yi, zaka dage sosai. To wannan shine a taƙaice. To sai wani matakin na abin da yake jawo ɗan adam yake lokaci ke tozalta a gurinsa, shi kuma abu biyu ne. Ɗaya shine kai kanka, mutum a kan kansa shi ke tozar, shi ne yake da abin da yake tozarta masa lokaci. Ɗaya a ciki shi ne mutum ya waye gari ba shi da lissafi a rayuwarsa, komai wato bargajaja bargada balla yake tafi da rayuwarsa, ba ta da tsari. To tozarta lokaci daga gurinsa ne, yana buƙatar nizami wanda zai tsara komai. Sannan na biyu, yana da abubuwan da suke buƙatar wakiltarwa, wato delegation, ya zama na bai ba. Saboda haka abubuwan za su tare su mara yawa, ba zai iya warware abubuwa ba gabaki ɗaya, sai ya ɓata tara ɗaya ba ta gyaru ba, ko ya ɓata 10 ɗaya bai gyaru ba. Wannan daga mutum ne. Sannan akwai mai halin shiririta a cikin al'amuransa, kullum shiririta ce da shi. Sannan akwai sabga, wani mutum mai sabga ne, in ya tashi abubuwan sabga ya jikito wannan, ya ɗauko wannan inan, ya ce bari in gama wannan, in an jima ya nan, sai lokaci ya ƙare, in wani abu zai kubuce masa sai ya kubuce masa. Sannan akwai ƙarancin sha'awar abu wanda gundura take kawowa. Mutum ya saka abu ya dinga cin ya dinga saka kamar cin kwan makauniya, babu tsari, idukufa har abin ya gundure shi. To in ya samu wannan zai yi kasala wajen yin wannan abin da zai kai ga nasara gare shi. To wannan daga mutum ne. To sai kuma abin da zai shigo masa ba shi akan kansa ba. Na farko abin da yake ciwo mutane lokaci shine kawo mutum ziyarar da ba a shirya ta ba. Kana zaune ka shirya za ka tafi makaranta, sai wani ya zo ya ce da Allah na zo gurinka akan kaza kaza kaza, ko tsayawa ka yi a lokacin ka bashi uzuri, to sai ka ci lokacinka. Shi yasa in ka je Ingila da safe lokacin tafiya aiki, za ka tarar ko wani yana da tsari na fita gurin aiki, ya san daga gidansa zuwa tasha ta jirgin ƙasa ko kuma gurin da za a shiga mota minti kaza ne, ya kuma san minti kaza zai tsaya a gurin abin hawan zai zo, ya kuma san minti kaza abin hawan zai ɗauke shi zuwa ma'aikatar bakin da zai tsaya, ya san in yi sauka daga abin hawan minti kaza ne zai ɗauke shi zuwa cikin ma'aikatarsa. Ya gama lissafe su ga baki ɗaya, ya can su. Saboda haka in kai bako ne ka gan shi kana ce da shi excuse me, daman ba zai waiwaiwa sai ɗaga hannu ya ce I don't know, kawai shi kenan. Iyakacin ansarsa kenan gare ka, I don't know. Saboda in ya tsaya maka zaka ci masa lokaci, kana cin minti 2 calculation ɗinsa ya kare. To saboda haka Wannan yana lalata lokaci, mutum ya samu asara. Na biyu, waya. Mutum dinga yin ta kamar cin kwan makauniya, koyaushe a bugo ya ɗauka, a bugo ya ɗauka, a bugo ya ɗauka. Babu wani lokaci da shine na ɗaukan waya da lokacin da zai wani aiki. Wannan ta bugo a bugo maka kenan. Sai kuma game wanda mutum zai ɗauka ita ya kai as-salatu, yana ta yi yana ta, amma yana da wani ba a gabansa fa mai muhimmanci ya watsar, ita yake yi. Sai kuma jira, shi ma da cewa wanda yake ɓata lokaci, jira. Su ƙasashen Turai sa suka tsara abu a lissafe, kowace tasha akwai duk minti 5 jirgi zai tsaya, minti 5 mota za ta tsaya, za ta ɗauke ka ta kai ka inda kake so. Sai ga mutum yana da gurin aiki daga nan Kano zuwa Lagos kamar a Rasha, amma yana zaune a Kano, kuma da safe zai tafi wurin aikin sa kuma ya dawo. Saboda an gama tsara abu, ba za ka yi jira ba. Amma mutum ya zo ya zauna ya awa ɗaya biyu yana jiran abin hawa, lokacinsa ya tafi. Sannan kuma lalacewar na'ura ita ma tana cikin wanda yake tozarta lokaci. Yanzu wannan abin da muke yanzu, Allah ya sauwaƙe, da wannan amsa kowar ta samu tangarɗa, to da lokacin muka fara taron nan ba zai yiwu ba, lokaci sai ya tafi. To wannan shi ma a dunkule a taƙaice kan na cinye lokacin, sai dai abin da zan ce dangane da harkar lokaci, mu lura da abubuwa guda uku. Na farko, mu san ƙimar lokacin. Na biyu, mu zama muna da filan a kan lokaci, shine mu zama muna da manufa wadda muke so mu cimma, sannan mu sanya ayyukanmu wanda in muka bi su za mu kai ga wannan manufar. Sannan kuma rayuwarmu ta yau da gobe mu zama mun mata tsari, mun fitar da shadul daga yin kaza sai kaza, daga ƙarfe kaza sai kaza. Sannan kuma mu zama mun zartar, bayan mun yin ba mu ki aiki da shi mu aiwatar. Sannan bayan mun aiwatar, in lokaci ya zo ko mako ɗaya ko kuma duk kwana ɗaya, ka zauna ka bi abin da ka yin, abin da ka tsara fulan nan a kansa kake ko ka bari. To wannan shi ma abin lura ne dangane da lokaci. To sai kuma yadda za ka yi wato idara ta lokaci ɗin, shine wato time management, ka tsatsara komai dai shi kenan. To wannan a taƙaice shine abin da nake so na gabatar. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu lura. Sai dai kawai a ƙarshe, ɗalibai a kowace irin duniya, rayuwar ɗalibai da ƙungiyoyin ɗalibai shine yake nuna wayewar ƙasa, wayewar al'umma, kuma shi ke nuna cewa al'umma tana da makoma nan gaba mai kyau. Domin in suna da tsare-tsare mai kyau, kansu a haɗe, suna da basira, suna gane inda aka dosa, suna sanin ci gaba, suna sanin inda aka wuce, suna sanin lokaci, da shi ne al'umma take fin wata al'umma. Idan ba a kula da lokaci, baya ake ci, mutum zai zama ɗan baya ga dangi. To wannan rayuwar ta ɗalibai tana da muhimmanci, kuma kowa ya zo ya san ba shiga ƙungiya ce ta kawo shi ba, ita ta rayuwarsa a nan, ba cin abinci ne ya kawo shi ba, ba samartaka da 'yan matanci ce ta kawo su ba, wani abu suka zo su yi su gama don su ba da gudunmawarsu a rayuwar gaba. To wannan yana da muhimmanci sosai. Sai a ƙarshe, maganar da Profesa ta yi dangane da harkar auratayya, duk da ba ni zan magana ba, albishir ne, mu mun zauna mun kafa makaranta, mun rubuta littafi, mun samar da curriculum na orientation na ma'aurata mace da namiji. Mun samar da mace guda 120, ita ce aka yi training, ita ce malama wadda za ta dinga koya wa mata wanda za su yi aure, yadda za su yi da kuma wanda suke da auren. Sannan an kuma ɓangaren maza nan ma wanda ake koya musu yadda za su zauna aure, yadda za su kula su ɗauki nauyin da yake kansu da kuma tarbiyyar da za su yi nan gaba. Yanzu har an yaye set na 5 a ciki, yanzu an sake zuba wani set ɗin wanda wannan mako mai zuwa zan zo musu lakca, da duk koyaushe in aka gama shi wata ɗaya zan zo ne samari na abin da aka yi. Wani abin sha'awa, a wannan set ɗin da muka yaye, a cikin ɗalibai da suka yi jawabi da aka ba su dama, akwai wani ɗalibi da ya ce shi zamansa da mai ɗakinsa Wai da irin haƙurin da yake da ita sai zama hadda shi yake tawassuli, yana kama kafa a gurin Allah idan yana da wata buƙata. Ya roƙi Allah, haƙurin da nake da mai ɗaki na, Ubangiji na roƙe ka ka biya mun buƙata ta kaza. Amma da ya zo ya shiga makarantar da aka zube masa haƙoƙin, sai zama yana istighfari, sai ya san shi ne yake zaluntar ta, sai ya gane. To kun san meye fa'idar da ya ka samu a nan? Ba iya ta auren ba, makarantar ta masa amfani ta fuskoki. Farko dai shedan ya masa shigo-shigo ba zurfi, ya samu gururi tsakaninsa da Allah, shi yana ganin na Allah ne wannan aikin har zai kamun kafa da shi, amma a gurin Allah ba mutumin kirki ba ne aikin, ko ba haka wani shedan yana ka in sai da ya zo mutuwa ya ga wannan to da ya cutu. Kaga ya samu wayewa tsakaninsa da Allah ya kyau, kuma shedan ba zai samu damar karya shi halaka shi ba. Sannan kuma nauyin da yake kansa wanda da shi ne zai samu alheri mai tarin yawa ya gane shi, kuma zai ɗauka tafi lahira da tarin guziri wanda ba zai dana sani ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Ga malam ta ce, malam dan Allah ya zan yi da iyayena da hukuncin da suka yi a shari'a? Ina son na yi aure kuma na samu miji, amma sun ce sai na yi karatu, ga lokaci na ya tafi, yanzu ina level 1. Don Allah malam ya zan yi? Wannan ita ce tambayar. Baya ga haka kuma duk wanda yake da a saurara insha Allah ta'ala, wanda yake da wata tambayar kafin isowar malami na biyu zai iya rubutuwa insha Allah malam sai amsa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ga abu biyu ya kamata ta yi. Na farko, ta roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ba ta mafita. Na biyu, ta nemi kamun ƙafa da wani mai hankali wanda mahaifanta suke jin maganarsa ya cece ta. Amma abinda nake nufi, da ita da wanda zai aure ta su yadda in ya aure ta za ta ci gaba da karatu tana ƙarƙashin aurensa. Mai hankali zai samu mahaifan ya gamsar da su a yi wannan yarjejeniya, in aka yi auren zai ci gaba. Abin da yasa na ce a yi haka, saboda ita mace kamar ayaba take. Idan ayaba ta kai za a ganta sallah-sallah, a fito da ita ga ta nan shar ruwan ɗorawa. Amma da wani guri ya harba ya fara baki, to an gama da ayaba kuma. A lokacin da take kan haka yake sanya aure ta, in ta je ta gama zuwa NYSC ƙarshe zai ce baya yi. Amma in ya riga ya aure ta, aure shine yake hana ganin tsufa. In yana tare da ita ba abin da zai gani, sai ga ran da ya aure ta tana amarya ta shekara 60 ma haka yake kallanta. To don haka in masu hankali suka zo sai a daidaita a yi auren, ta ji gaba da karatunta, ta jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Amma aka ce ta bari sai ta gama, zai waye gari ya tafi, sannan ta fito kuma wani ya kasa neman ta. In kuma ta bashi ta yi auren ta ƙi zuwa, to karatun kuma sai ya tafi. Saboda haka za a iya haɗa biyu, amma sai da masu hankali za su gamsar da iyayen da kuma shi nasa iyayen da kuma tsayawa akan alkawari akan wannan. Kuma ta roƙi Allah subhanahu wataala, to sai a samu fita a ciki. Allah ya bata mafita kyakkyawa da ita da iri irin ta baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Sai mai tambaya ta biyu take cewa, malam tana fatan alkhairi, Allah tana son a fassara min addu'ar da kake buɗe karatu da ita domin ƙarin amfani. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To zan iya maimaita ku? To farko dai an san waccan ayar Qur'ani ce, rabbana la tuzigh qulubana. Zuciya Allah ya shirye ta tana kan daidai, kada Allah ya bari ta goce ta zame ta shiga wani guri daban. Sannan hablana min ladunka rahma, lokacin mutuwa ana jin kishirwa, Sannan shaidan zai zo ya dinga ruɗar ɗan adam, ce ga ruwa zai bashi, in ya yadda zai faɗi kalmar da yake so, in ya faɗi kalmar kafirci ce, zai addabe shi. Rahmatan kamar da Al-Qurtubi ya faɗa shine sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya kori shaidan, ya ce ka tabbata akan hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ce hanyar tsira, shine hablana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Sai Allahumma ya rabbana idza adaitana ilman aw malan aw mansiban, ubangiji in ka ba mu ilimi ko ka ba mu dukiya ko ka ba mu mansab, shine muqami, falata aku sa'adatana, karka cire mana arziki a ciki, karka cire mana arziki a ciki, ka ba mu abin kuma ka sa mana arziki a ciki, a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya da ci gaba a cikinsa, sannan ya zama shine hanya ta shiga aljanna. Zan ba mu misali da Nana Khadija radiyallahu anha, yar kasuwa ce, da tana ta sana'a, ana ta fita fatauci guri-guri da dukiyarta, amma da Allah ya sa mata sa'ada sai ta haɗu da Annabi alaihi salam lokacin ba annabta, ta jawo shi a cikin dukiyarta, a ƙarshe kuma ta aure shi alaihi salam, a ƙarshe kuma Allah ya aiko shi, kuma ta zama ita ce ta fara ba da gaskiya da shi a tarihin duniya gaba ɗaya. Sai dukiyarta ta zama ita ce hanyar arzikinta ba ƙarami ba, aljanna mata cikin shugabannin mata. To shine sa'ada. Sannan na Ummi Ma'abadin radiyallahu anha, ita kuma a bakin hanya take, ta yi haima, matafiya in suka zo ta buɗe wani guri kamar restaurant, wato restaurant istiraha, sai mutane zo su tsaya su samu nono su siya, su samu ruwa su sha, su samu ɗan nama da aka tana su ci su biya. Ashe wannan sana'ar ita ce arzikin yake ciki. Kawai Annabi alaihi ya tafi hijira da shi da Arrakabul Maimun, kawai sai suka shiga gidanta. Ashe arzikinta ne na duniya da lahira. Nawa zai shiga gidan ya sha tatsi nono iwa na ya wuni har wajen ƙarfe 5 na la'asar, sannan ya fice tafi alaihi salam. To kaga sa'ada ce. Allah sai ya cire sa'adar. Wani za a waye gari ya bashi muƙamin ko ya bashi dukiyar, sai ya cire masa sa'adar da ba zai iya cin abinci ba. Wani sai dai a shirya masa wa'yansu ƙwayoyin magani su zai dinga haɗiya, amma cin abinci mai daɗi, ya ci nama, ya ci wane ne, ba zai iya ba. In ya ci sai ya mutu ko ya galabaita. Kaga an cire masa. Ko a bashi wani ɗa wanda zai zo ya addabe shi, da ya ji muryar ɗan sai hanta cikinsa ta soma kaɗawa. To irin wannan shine lata aku sa'adatana. Sannan lata ja'anna nusabu bil gururi idza najahana. Idan muka yi nasara a duk abin da muka saka a gaba, Allah karka samu yi jin kai, kar mu ruɗi cewa dabaran mu ce ko ƙarfin mu, mu mai da al'amarin gurin Allah, cewa kyautar Allah ce, haka iso haka ya ba mu, mu gode masa. Sannan wala bil ya'si idza fashilna, kar ka bari mu sami ɗeba ƙauna lokacin da muka samu tangarɗa. Fashil shine tangarɗa, ka saka wani abu gaba ka samu tangarɗa. To in mutum ya samu tangarɗa, ya yadda tangarɗan nan ita ce ƙarshen rayuwarsa, to ba zai iya ci gaba ba. So Allah ka sa mu gane tangarɗa ita ce sinadarin samun nasara, shine bal allimna da'iman annal fashala dariqun ila naja. Ka nusar da mu cewa tangarɗa ita ce sinadari na samun nasara. Da ka samu tangarɗa a wani abu, to me kwan ka ɗeba ƙauna sai ka ɗaura ɗamara ce ai abin zan yi nasara a kai. Kuma rayuwar yau da gobe in muka yi la'akari da ta, zamu ga haka ce take ta faruwa a duniya. Akwai wani ɗalibi a Misra, ya ce yana cikin yin karatu a sakandare sai ya faɗi, ya sake ya faɗi, kaga tangarɗa ta shiga, sai ya daina karatu, shi ba zai iya ba. Ran nan yana gidansa a zaune sai ga tururuwa tana bin bango za ta shiga gidan makota, sai da ta ƙure bangon za ta haura ta shiga, sai ta zame ta faɗo. Sai ga ta sake koma, yana ƙirga sai da ta yi so 40. Sai ce ni ma na koma makaranta, sai da ya zama malami a Azhar University. To haka ita rayuwa take, da ka samu tangarɗa a wani abu to ɗaura ɗamara. Shi yasa a ƙasashen Turai in wani abu ya taso, wani ya fito ya fara ja, fatansa hukuma ta kama shi. Ana kama shi ya zama popular, ya zama hero, sai kuma magoya ba a yi ta binsa. Shi yasa in masu mulki sai ga wani yana sai a kau da kai a rabu da shi, ba a tabawa. Ko a nan kun ga sata, Lokacin da aka samu wata matsala ta sarakunan ƙasar nan suka dinga kame karuwai, ana korarsu, ana korarsu, sai sarkin Kano Sunusi, Allah ya masa rahama, sai ya shiru. Karuwai suka yi ta taruwa, suka yi ta taruwa, aka yi ta mamaki, ashe tarko ya dana musu zai maganin su. To sai Shata sai musu waƙa ce, na ga jahilci wajen karuwa, a dinga koran mutum kamar baƙin kare, shi kwa ya ce kamar angulu. Sai ɗan mani ita ya ba laifinsu ba ne, laifin masu neman su ne. Inda mutum zai zo ya kasa kaya ba a siya ba, gobe ya kasa ba a siya ba, jibi sai ya daina sayarwa. Sai Shata ce to ɗan mani ya masa wulakanci, kaga fashale yake gani zai ɓata masa. To sai dan sallah da salatul fati, dan Allah mata ku yi aure. Ya ce tun daga lawali har ga risala har Qur'ani babban kundi, ina aya da ta kankara aure? Ya ce sai a littafin malam dan mani ya ja baki ya fassara, ya ce mata ka ku yi aure, dan na ce mata su yi aure kun faragi ya wulaƙanta ni. Ya ce sai ya gano wannan ita ce ta ɗaga ɗan mani kuma aka san shi a duniya. Da ɗan mani ya ga sukan da Shata masa faɗuwa can ma sai ya ɗaukaka. To wannan shine addu'ar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Yatsu. To amma insha Allah za mu zaɓi wanda muke ganin suna da nasaba da musamman abin da aka faɗa ko kuma suka fi muhimmanci a gare mu gabaki ɗaya. Wannan dai malam yana tambaya kusan guda biyu ce, amma ɗayan ta ƙara bayanin ɗayar. Ta ce salam malam, ko ya ce don ba ya nuna mace ce ko namiji, game da makarantar ma'aurata suka ce to wace hanya za mu bi mu samu wato wannan makaranta, suna neman ƙarin bayani a kanta. Sai tambaya ta biyu ce don Allah malam a yi jan hankali akan shigar tsaraici da ɗalibai a manyan makarantu suke yi da kuma tara hanya da sunan wai aikin addini. Wannan shine abin da aka rubuta. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina jin na riƙe tambayoyin kuwa.
Tambaya ta farko dangane da lokaci, wai makaranta yadda za
To makaranta yanda za a shiga ban sani ko mace ko namiji, dan ɓangaren matan daban, ɓangaren mazan daban. In mata ne suka wannan tambayar, akwai malama Fatima Fage, suna da cibiya Manarul Huda, su ake samu. In ko maza ne akwai Abu Ayyub Al-Ansari Foundation, su ne. Akwai wanda Zira a nan shine daraktan makarantar ma, wanda ya leko nan yi mun magana. Saboda wanda yake son abu zai iya ganin su sai su gaya masa. Sannan na biyu, ita sutura ana sa ta ne saboda abu uku. Daidai ana sa sutura don a rufe al'aura. In aka saka ta a kan wannan, to abin da zai biyo baya yaddar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma sutura ita ce take nuna kai daga ina kake a duniya, ita ke nuna daga ina kake. Duk wanda ya bar kayan ƙasarsa ya ɗauki kayan aro ike sawa, to ya rushe tarihinsa, kuma duk inda ya je a duniya ba shi da kima. Mutum ba zai san haka ba sai ya fita wata ƙasa. In an je sai ka ga wanda yake sa kaya irin waɗannan ba shi da kima a gurinsu. Akwai wani taro da aka taɓa yi a Ingila na wata 3, su gayyace mu a nan Kano, sai muka tura mutum biyu suka je a madadinmu, ɗaya political scientist, ɗaya kuma lawyer. Shekara wata 3 ɗin nan da suka je, kowanne kayanmu na nan Najeriya su suke sawa tun daga farko sai ranar da za a rufe a gama a karanta communication a ceremony na taron gaba ɗaya an gama, kowa zai tafi ƙasarsu. Kawai a Ingila sai suka ba da sanarwa duk wani wanda zai shigo taro in bai zo da kayan ƙasarsu ba zai shiga ɗakin taron ba. Sai aka ba da misali da 'yan Najeriya irin yadda suke haka ya kamata a yi. Saboda haka da mutum ya so sa irin wannan kayan, mace tana yawo kindigiu kindigiu kindigiu, me amfaninsa? Su waɗanda suke kuma akwai abin mamaki. Mun taɓa zuwa da sarkin Kano, Allah ya ji kansa, da suka bi rage lokaci na gwamna, muka tafi Imo.
Wani Ibo tun zamanin Sardauna musulunta, babban sarki ne ya gina masallacin Juma'a, ɗansa shine ma limamin masallacin. Da muka shiga muka sauka a jirgin sama, muna shiga lunguna, sai na dinga kallon ƙauyukansu gaba ɗaya. Ta na gaya wani Dr. Sadi wanda ya karatu a University of Otoro, sai na ce yau fa za mu ga tsiraici a nahiyar nan ko? Sai ce a'a. Sai na ga dukkan matan da suke nan ƙauyukan da wanda suke hawa keke da masu tafiya a ƙasa, ba ma ɗaura zane ba, har fanti-fanti suke yi, banda ɗaura har da fanti-fanti. Sai ce masa, dokta, ya ban mamaki, ya aka yi haka? Sai ce duk arniyar da ka ganta a arewa tana wannan shigar, ai tallan jikinta ta je yi, amma nan mahaifarta ce, saboda ka ba wannan abin, don haka ba za ka ga haka ba. Kaga ashe mai tsiraita jiki karuwa ce, tallan jiki ne shine zai tallata ta a gani a siya. Saboda ka ya ta mutunci bai kamata a ce ta koyi da irin wannan ba. Wannan shine abin da zan iya faɗa musu. Sai ko maganar tsare hanya in ana tarurruka ba daidai ba ne. Lokacin za a yi tarurruka na addini, kamata ya bar hanya wadda jama'a za su bi, saboda ita ta jama'a ce, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da ɗan gari da wanda ba ɗan gari ba, hanya tasa ce. Sannan larura takan jawo mutane su zo su wuce a kowane irin lokaci, don haka babu kyau a dinga rufe hanyoyi ana hana mutane wucewa. Wani bako ne hanya ɗaya isa ne, da ya kauce wa wannan sai ya ɓata. Saboda haka da abin da za a zama an buɗe hanya, an yi taro a gefe, hanya an bata ɗoɗar, kowa zo kamar ruwa zai wuce. Wannan shi abin da nake kiran, nake jan hankalin mu kenan, musamman munan Kano. Na je Kaduna, mun taso ranar Juma'a muka taho, sai wajen ƙarfe 1 sai na ce tafiya ta mutu. Amma tun daga cikin Kaduna har muka zo Zaria ba inda muka tara an tsara hanya, kuma duk akwai masallatan Juma'a, ba mai yin sallah akan titi, ba wanda ya aje abin hawa akan titi, hanya tana nan dodar. Tun da Kaduna muka zo Zaria ana ko ina kuma muka ji ana sallar Juma'a, ba inda muka an tsare. To kaga wannan wayayyu ne, sun san yadda ake tafi da rayuwa, amma ba a zo a tsare hanya a hana kowa wucewa, ba daidai ba ne wannan. Kuma ya saba wa shari'a ta musulunci a nan. Kuma sannan an ba da mummunan shaida akan musulunci wajen rashin iya mu'amala da mutane da rashin kula da haƙƙin wani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Waya ta gaba take cewa, malam, wace niyya mai aiwatar da lokacinsa a karatu zai yi domin gudun kada ya mutu Allah ya masa hukunci da wannan niyya? Ina jin tana nufin ko karatun boko, ko yana nufin karatun boko, insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai niyya kawai zatin Allah kawai zaka nufa da ita, shikenan. In mutum ya nufa zai karatu akan gadon gidansu, shi mutum shine Annabi Adamu alaihi salam. Tun ka ɗauka gadon gidanmu ne karatu za ka yi saboda haka. Sannan in ka zo yi za ka lura da abin da ƙur'ani ya fara sauka, shine iqra, amma me bismi rabbikal lazi khalaq. Ka karatu amma saboda Allah wanda ya halitta, ba dan kanka ba, ba dan iyalin gidanku ba, ba dan unguwarku ba, ba dan ƙaramar hukumarku ba, ba dan jiharku ba, ba dan ƙasarku ba, ba dan continent ɗinku ba, dan Allah. To anan ne karatunka zai zama international, na duniya ne gaba ɗaya, kowa zai amfana da kai without border. Wannan ita ce niyyar da ake so. Sannan mutum ya ilimi don ya fita daga cikin sahun dabbobi, ya yi ilimi don ya ba da gudunmawa saboda Allah, shi kenan. Saboda haka maganar mutum ya ɗauki cewa wai boko yake yi, ai kamar an zama dagaji dagaji ma a wannan yadda nake gani. Ai babu a musulunci ilimi duk abu ɗaya ne, illa wancan source ɗin ilimi uku ne. Akwai ilimi na wahayi, shine reliable source, wannan tushensa ba ja, sai dai matsala ɗaya, fahimtar me yake nufi. Na biyu shine ilimin bincike, wanda ake kuke cewa ai collecting ɗin data, sannan har a zo ga ai observation, sannan a kai ga conclusion.
Shine science, shi ma an yadda da shi, amma so ake observation and conclusion ɗin ya zama global one, ya karɓu a duniya ko ina sun yi result iri ɗaya aka samu, to ya zama ya karɓu. Sai na uku shine gogewa yau da gobe ta rayuwa. Ka zama ka goge a rayuwa, duk abin da ita so ka san shi ta wannan fuskar da ka goge, to an yadda karɓi ilimi ta nan, kuma ɗan adam zai ƙaru da wannan ilimin in ka yi shi. To saboda haka ilimai da ake ta yi, za ka ga tushensa malaman musulunci ne suka yi. Kun ga Ibn Nafis Alƙarashi mutumin Dimashka ne ta Syria, shi ne farkon mutum a duniya da ya discovering ɗin pulmonic blood circulation. Pulmonic blood circulation, ya gano anatomy of heart, yadda zuciya take, ya rarraba ta da yadda ake raba jini a jikin ɗan adam. To kaga in ka je ka karanta wannan, kaga musulunci ne, tun tushensa musulmi ne. Turawa suka yi harambe, suka sami William Harvey ɗan Ingila, ije Italy ya karanta manuscript na Ibn Nafis al-Qarashi, ya rubuta, ya tsara, suka yi ojoro, aka yi rinto, aka gaya wa duniya wanda ina nemo pulmonic blood circulation shine William Harvey. Sai da wani mai fitimin Misra, Muhyiddin, ya tafi ya karatu na PhD a kan manuscript na aikin likita da aka yi. To shine ya fito da shi a University of Berlin, sai ya kawo abin da Ibn Nafis ya yi, aka ca. Amma da yake masu ilimi ne, aka buɗe duk labarare wacce take ta public da kuma wacce take ta mutane daga tasu ta kansu. Aka gama bincike wata 6, aka dawo wajen Baiba, sai ta tabbata Ibn Nafis wannan musulmin shine ya discovering din wannan. Sannan aka gano abin da ya rubuta shine genuine, abin da wancan ya rubuta wanki ne. Sannan kuma tsakaninsu sai bayan Ibn Nafis ya rasu da shekara 370 sannan aka yi William Harvey. Sannan lissafi, a da lissafi ai sanda ce, in kana so za ka lissafa miliyan, to do sanda sanda za ka yi ta yi kawai. Sai da aka sami Alkhuwarizmi, shi introducing in zero. In kai sanda ɗaya ka sa mata zero nawa? In ka ƙara zero, in ka ƙara zero, shikenan. To kaga ashe duk wani abu da kake takama na ilimi da lissafi ido gara, to musulmi ne suka bashi. Kaga sun ba duniya gudunmawa, duk abin da aka yi a duniya sai an ba Khwarizmi lada, kowane iri ne. Sannan in ka duba geography, akwai Abu Raihan, shine ya fara rubuta map na duniya, shine da turanci kuke canza sa Albairuni. Sannan abin da ya shafi glass na ido, shi kuma Hasam shine wanda ya shi fara cire idan ɗan adam ya yi masa surgical operation, kuma ya fara yin glass wanda yake ƙara gani. Sannan Kindi shine ya fara yin agogo. Lokacin da aka ɗauki agogo aka kai wa Charlemagne, emperor na Italy, da suka ji agogo yana kat kat, fada ta tashi a guje, ce gashi ɗan nan a ciki. Kaga musulmi dai suka yi waɗannan abubuwan. Lokacin da musulmi suke da Bimaristan, Bimaristan shine teaching hospital suke da shi a wannan lokacin, suna da ward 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 ward, suna da kayayyaki na aje magunguna su daɗe, da discovering na magunguna da yadda ake ajiye su, da cosmetics. Wanda ya fito da shi shine Ibn Aina Az-Zurbi, da yadda ake test na ido, ake test na bawali da wane ne duka suka yi wannan lokacin da bature in aka ce mutum ba shi da lafiya aka kai shi, ba su san yadda za su yi ba. Aka ce taɓin hankali sai su aske kan, in ba su ka aljan ɗin ba a sa adda a datse, a datsa kan mutum. In kuma karaya ce a hannu sai a ce za ka yi amfani da hannu ɗaya, in mutum ya ce sai a datsa wanda ya kare, in ya ce a sai su datsa biyu. Lokacin musulmi suke da wannan. Saboda haka duk wayannan abubuwan kar mutane su magi dadawa, ka karanta ka ɗauka ba na Allah ba ne.
Na Allah ne, niyyarka ce zaka saka ta kyakkyawa, sai kai ba wa ɗan adam gudunmawa ka sami aljanna ga ta nan da ba iyaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Na abu ne na kyautatawa yake karawa a gare mu. So da haka ina mai bawa 'yan uwa haƙuri waɗanda suka rubuto tambayoyi masu ɗimbin yawa. Akwai malami na gaba da zai zo. Insha Allah tambaya ƙwaya ɗaya kaɗai yanzu za mu ƙara zuwa ga malam a wannan guri na gama gari ko social guri da akwai mutane kala-kala. Malam, wani ne yake tambaya dan sa'an nan kuma ba zai iya yin wanka da ruwan sanyi ba. Hakan ya kai ga har sai da ya nemi ruwan zafi, wanda yayin kafin ruwan zafin ya zama yayi zafin da zai iya amfani da shi, rana kuma ta buɗe, sai ya sallah da rana. Shine yake tambaya dangane da makomar sallarsa. Wannan shine. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana ga ai ba makomar sallah zai tambaya ba, da ya kamata ya yi sallah dan yi ta yi, amma qada'i ya yi ramuwa ba a kan lokacin ta yi ba, shine matsayinta. Amma a ƙa'idar shari'a in ya samu kansa a wannan ai taimama zai ba wani abu, sai mama zai kawai. Sai dai kuma gidajenmu za ka gansu a mulmule suke tas, abubuwan da suke jikinsu ba za su karɓi kuma taimama ba. Amma dole mu koma asalinmu, daɗin magabatanmu ko tafiya za su yi a cikin jikarsu sai sun aje ɗan makodi, saboda in an samu larura ta yin taimama sai a buɗe jaka a ɗauko sai a buge shi a yi taimama shi kenan. To a yanzu mutum yana iya aje ɗan makodi a gidansa. In ba shi da ɗan makodi yana iya aje kwantsi, irin dutsen nan da ake yin kankara da shi. In ya aje ƙwaya huɗu biyar a cikin wani mayani shikenan, da aka ta same shi ya ɗauko sai ya bismillah ya buga sai ya taimama ya sallarsa shikenan. In ya shi ne irin wanda ake yin siminti, ya samu ya ɗan ɗaure shi a ledar burodi, lokacin da irin haka ta same shi ya ɗauko sai ya buga ya taimama sa shikenan, ba sai ya tsaya ya ɓata kansa lokaci ba. Amma abin da ya samu mutanen yau ba ma kula da wannan, saboda addinin bai fiye damun mu ba. Su magabatan mu saboda ya dame su shi suke yin irin wayannan abubuwan, su duk haka suke. An taɓa gaya mana, wato za ku lura da yadda addini idamu mutane. An ce sarkin Kano Alhaji, Allah ya ƙara masa rahama ya ƙara masa karamar lahira, an ce lokacin da aka buɗe gidan sinima a El Duniya, lokacin mulkin Turawa ne, aka ce sarki ya je za a buɗe a gani. Da aka je aka yi aka gama, sai wani makusanci ya ce abin ya ba da mamaki, sai ce ashe? Ya ce mun samu 20,000. Me 20,000 ɗin? Istighfari. Shigarsa kawai shi sai da istighfari 20,000 kafin ya fito, yana wa Allah uzuri ko ba zai yi tozata lokacinsa a wani abu ba sai akan abin da zai masa amfani. To wannan shine abin lura. To a taƙaice dai ina so in ja hankalinmu akan social media, ya kamata mu hattara da ita, mu zo masu hankali wajen amfani da ita. Idan za mu yi group na social media mu yadda mu sani Allah ya ce al'akhillahu yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqina, wanda duk suka haɗa kai suka yi wani abu, gobe kiyama sai sun yi walle walle, sai kowa tsine wa ɗan uwansa. In kaga haka bata faru ba sai dai akan tsoron Allah aka ɗora wannan lamari. Za ku iya ɗora shi akan tsoron Allah, ku samu abin da kuke so, ku yi mutane tarbiyya kuma ku yi musulunci kariya. Sannan mutum ya daina ganin abu an saki shi ma ya ci gaba da ɗorawa yana ɗorarwa, domin kafa bil mar'i isman an yi haddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum zunubi da abin da ya ji ya ɗorar, ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata mu hattara a wajen amfani da irin wayannan abubuwan. A ƙarshe Annabi alaihi salam yana gaya mana cewa babu wani lokaci da 'yan aljanna suke bakin ciki. Aljanna ba a bakin ciki, amma akwai lokacin da suke bakin ciki. Duk lokacin da aka zuro musu da rayuwar duniya, lokacin ya zama babu ambatan Allah a ciki, to 'yan aljanna sai sun yi da na sani a wannan. Kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya yana gaya mana bambancin lahira da duniya abu ne mai mamaki, kamar bambancin cikin mahaifiya da sararin ƙasa haka yake. Yanzu duk wanda suka rayu a cikin mahaifa, Za ka iya sanin abokinka na cikin mahaifa ba saboda ka shigo wannan filin. Wanda masana suka ce kusan in kashe wata 9 a cikin mahaifiya, in a lissafin mahaifa ne na Allah shekara 1000 ka yi, amma a lissafinmu na doron ƙasa shekara wata 9. To haka barzahu, in aka tashi kiyama minti ɗaya, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce minti ɗaya daidai yake da shekara miliyan 16. Wanda duk ya tozarta wannan abin zai ga waccan asara mummuna tare da shi. Kuma Allah ba zai canja ba, haka mutum zai zo ya ga wannan gurin ya tada na sani, ko ba za a cike gurbin da wani abu tunda ya riga ya wuce inda za a cike gurbin. Don haka halin da muka samu kanmu a ciki yanzu, halin ai mana kuka ne, halin ai mana zaman makoki ne, kuma mu ya kamata tunda muna da rai ba mu zo halin mala'ikan ɗaukar ya ɗauke mu ba, sai mu gyara abubuwan da za mu iya gyarawa, kuma mu zo masu hankali mu kwaci kanmu daga sharrin shaidan da kuma sharrin mukiya wanda suke cikin mutane suke so su yi amfani da mu su cimma burinsu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.